A jama'a, wai me yake son faruwa ne a ƙasar Libya? Mutane da dama suna ta fassara maganar da Khalifa Haftar da kuma Prime Minister Abdulhamid Dbeibah suka yi a ɗan kwana biyu nan. Wanda bai sani ba, a Libya an yi bikin tunawa da kafuwar rundunar sojojin Libya, wato Libyan Army kenan, cikar shekarar su 85 da kafuwa. To a gurin wannan taron, a Prime Minister Dbeibah da kuma Khalifa Haftar sun yi jawabi, jawabi kuma mai taɓa zuciya. So mutane da dama suna ta fassara maganganun su daban-daban. To amma kafin dai mu shiga cikin bayanin, zan so ku dan saurari abin da suka
كعهدها بشعبها، فإن القوات المسلحة العربية الليبية داعمة ومنحازة لحقوق ومطالب أبناء الشعب الليبي صاحب السيادة على أرضه، ونحن رهن إشارته. فقواتكم المسلحة كانت وتظل الركيزة الرئيسية التي يعتمد عليها أبناء شعبنا. نعلن اليوم عن إطلاق رؤية 2030 لتطوير وتحديث القوات المسلحة العربية الليبية، التي تهدف أن يكون جيشنا متطورا وقادرا على حماية أمن واستقرار ووحدة ليبيا ومواجهة التحديات الإقليمية والدولية.
Wannan shine kudirin da Khalifa Haftar ya ayyana ko kuma ya furta a wurin taron cikar shekarun 85 na rundunar sojan Libya kenan, inda ya sanar da su cewa suna fuskantar ƙalubale na cikin gida da wajen cikin gida, to dole ne su inganta tsaronsu, inda ya sanar da Vision 2020 a 2030 kenan, wato kwan kafa sabuwar rundunar tsaro ta sojoji tare da inganta a ɓangaren fasaha na tsaro da kuma sababbin makamai. Bugu da ƙari kuma, a wajen taron ya naɗa ɗansa, wato Saddam Haftar, a matsayin mataimakin kwamanda na rundunar sojan LNA, rundunar sojan LNA wanda shi yake jagoranta, wacce take gabas ta a ƙasar Libya kenan.
التجارب اليوم إن استقرار الدول لا يقوم إلا على جيش واحد موحد يعمل تحت راية القانون ويحمل عقيدة حماية الوطن والمواطن. وإن بناء هذا الجيش المحترف والخاضع لسلطة الدولة وحدها ليس خيارا، بل التزام وطني ثابت نمضي فيه والحمد لله بدون تردد.
Wannan shine jawabin Prime Minister Dbeibah da ya gabata a ranar 11 ga watan Agusta nan da muke ciki a babban birnin ƙasar Libya, Tripoli, inda shi ma ya sanar da ƙudurinsa na haɗe kan ƙasar Libya tare da niyyarsa na ƙwace duk wani makamai da ke hannun a ƙungiyoyin 'yan bindiga. Bugu da ƙari kuma, Prime Minister Dbeibah ya bayyana aniyarsa na son haɗe kan rundunar ƙasar Libya, rundunar sojojin ƙasar Libya kenan, a ƙarƙashin inuwa ɗaya, ƙarƙashin iko ɗaya. To shine abin da mutane suke tambaya. Waɗannan kalamai na shugabannin guda biyu shine abin da ya zama abin tattaunawa. Ɓangaren Dbeibah ya furta cewa yana so ya haɗe a rundunar sojojin ƙasar Libya a ƙarƙashin iko ɗaya. To iko ɗaya wa kenan? Shi kuma ɓangaren Khalifa Haftar ya ce suna fuskantar